Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji shugaba Putin ya kare matakin da fadar Kremlin ta ɗauka na kama wasu masu sukar mamayar da Rasha ta kaddamar a Ukraine. Dubban masu zanga-zanga kuwa sun fito titunan Isra'ila a mako na 13 a jere kan adawa da sauyi a fannin shari'a. Idan muka je Najeriya, ana ci gaba da cece kuce kan sunayen gwamnan Rivers da Kaduna a jerin ministocin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta aikewa majalisa. Yayin da kuma ake ci gaba da zargin hannun tsohon shugaban Nijar Muhammadu Isufu kan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar. 'Yan farar hula kuwa cewa suke yi.
Mun ce a tsaye da tsohon shugaban kasa Isufu Muhammadu da shi da makarraban shi da waɗanda suka yi almundahana, suka yi badakala lokacin mulkin shi. Babban badakala a lokacin shi ne aka yi a matse gujiya ta huddo mai.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, amma bari mu fara da labaran duniya tare da ni Badriya Tijani Kalarawi. An shafe tsawon dare ana kai hare-hare da jirage marasa matuƙa birnin Moscow. Ma'aikatan tsaron Rasha ta ce jiragen Ukraine uku ne suka kai wannan hari, to amma kuma sun yi nasarar kakkaɓo guda ɗaya. Magajin birnin Sergei Sobyanin ya ce biyu daga jiragen sun faɗa wasu gine-ginen gwamnati tare kuma da lalata su. Ko a daren jiya dai a taron manema labarai an soki matakin mamayar Ukraine ɗin da Rasha ta yi, to amma Moscow ta mai da martani.
Criticism of Moscow's invasion of Ukraine is outlawed. People arrested recently.
Wakilin BBC ya ce ana cafke duk wanda ya katsa Landan ɗin sukar mamaya, wato matakin na Ukraine na Rasha. A baya-bayan nan kuma an kama wasu kusoshi a fannin kimiyya, yayin da 'yan adawa ma basu tsira ba, ko dai suna garkame a kurkuku ko kuma a gudun hijira. Ukraine ta ce harin makamai masu linzami da Rasha ta kai birnin Sumy da ke arewacin ƙasar ya hallaka akalla farar hula guda da kuma jikkatar wasu biyar. Rundunar 'yan sanda da ma'aikatar tsaron Sumy sun ce makaman sun fada wata cibiyar ilimi. Haka kuma bidiyon da aka wallafa a shafin intanet ya nuna yadda wadda aka fito da wani daga baraguzan ginin da ya rubta. Tun da fari dai jami'a a birnin Zaporozhye da ke kudancin Ukraine sun ce harin Rasha ya hallaka mutum biyu, wani guda kuma ya ji mummunan rauni. Dubban masu zanga-zanga sun fito titunan Isra'ila a mako na 13 a jere domin ci gaba da adawa da matakin gwamnati na garan bawul a fannin shari'a. Jagororin zanga-zangar dai sun kira matakin da salon mulkin malaka'u. Wannan mai zanga-zangar ya zargi gwamnatin Netanyahu da kassara al'ummar Isra'ila.
We all don't see any future if this will keep on
Ya ce babu wata alamar makoma mai kyau idan aka ci gaba da tafiya a haka. Kanmu ya rarrabu, idan gwamnati ta kafe to kuwa za ta rasa rabin al'ummar Isra'ila. Sabuwar dokar dai za ta rage kotun koli ƙarfi da kuma ƙara gwamnatin Firaminista Netanyahu ƙarfi, musamman ma na ɗaukar wasu matakai. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabannin ƙasashen yammacin Afirka za su yi wani taro a yau ɗin nan a Abuja, babban birnin Najeriya, domin tattaunawa kan juyin mulkin soji a jamhuriyar Nijar. Za dai a yi taron ne alhalin sojojin da suka yi juyin mulkin suna ci gaba da tsare shugaba Muhammad Bazoum.
The summit could determine how the world will respond to the coup leaders in Niamey.
Wakilin BBC ya ce taron zai haska yadda duniya za ta maida martani ga jagororin juyin mulkin na Nijar. ECOWAS kuwa na tsaka mai wuya kan ko ta kasa da sanya Nijar, wato ko ta kasa da sanya Nijar ɗin takunkumi ko kuma mai da sojojin ƙasar saniyar ware a yammacin Afirka. Ta wace hanya za ta nuna wa sojojin juyin mulki abu ne da ba za a lamunta ba a Amurka, wato a Afirka. An samu fashewar wasu abubuwa a wurin ajiyar ababen fashewa a kudancin Thailand, inda mutane tara suka rasa rayukansu, wasu kuma kusan 100 suka jikkata. Hotunan da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ginin ya ruguje, inda kuma jami'ai suka yi amanna ba za a rasa waɗanda suka makale a baragwazon ginin ba. Gidajen da ke nisan mita 500 daga wurin sun lalace, wanda ke garin Sungai Golok. Jami'an yankin kuma sun ce wutar ta tashi ne lokacin da ake yin walda a wani ɓangare na wurin. A ƙarshe dai.
Gwamnan yankin Sanan Kamson ya ce an shawo kan wutar. Wakilin BBC dai ya ce ana yawan samun tashin gobara mai nasaba da aikin walda a wuraren da ke ajiye ababen fashewa a kudu maso gabashin yankin Asiya. Sai dai kuma lamarin na Thailand ya munana saboda rashin kyawun wurin aiki. To, ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da labar mu fara rahotannin namu daga ƙasar Rasha, inda ga shugaba Putin ya kare matakin da fadar Kremlin ta ɗauka na kama wasu masu sukar mamayar da Rasha ta ƙaddamar a Ukraine. Ya kuma ce bai yi watsi da ra'ayin tattaunawar sulhu kan rikicin ba. Ga rahoton Imam Saleh.
Shugaba Vladimir Putin ya amsa tambayoyi da dama a wani taron manema labarai da ya da daddare bayan kammala taron Rasha da Afirka a St. Petersburg. Wani ƙwararren ɗan jaridar Rasha ya tambaye shi ko daidai ne a kama mutane domin kawai sun furta wasu kalamai ko sun rubuta ra'ayinsu, inda shugaban ya ce matsawar ana son cimma nasara a rikicin da ake yi da Ukraine, to kuwa dole ne kowa ya bi wasu ƙa'idoji ba cutar da Rasha daga cikin gida ba. Ya nanata matsayin Rasha na ba da damar sasantawa domin wanzar da zaman lafiya, sai dai ya ce a duk sa'ad da suka yi ƙoƙarin haka, sai Ukraine ta zaƙalƙale ta yi kunnen ƙashi.
Но украинская армия наступает, они в атаке.
Ya ce sojojin Ukraine ne ke kai hari, su suke tsanantawa da faɗaɗa hare-harensu. Don me za mu amince a tsagaita wuta? Ai kamar yarjejeniyar zaman lafiya ce, ba mu muka yi watsi da ita ba.
We never rejected them.
Yanzu haka dai mahukunta a Rasha sun haramta sukar mamayar da Moscow ta yi wa Ukraine. Mutanen da aka kama kwanan nan saboda ra'ayi irin wannan sun haɗa da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, da malaman jami'a da kuma 'yan adawa.
Rahoton da Imam Saleh ya haɗa mana kenan. To, bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda jam'iyyar PNDS Tarayya ta yi watsi da zargin da ake wa tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou na cewa yana da hannu a juyin mulkin ranar 26 ga wannan wata wanda ya hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum. In ji jam'iyyar, wannan ba abin da hankali zai ɗauka ba ne, inda ta ce har yanzu Muhammad Bazoum shine shugaban ƙasa domin kuwa shine al'umma ta zaɓa. Sai dai kuma wata ƙungiyar farar hula ta nemi sababbin hukumomin da su hukunta tsohon shugaban da kuma muƙarraban shi kan badakaloli da dama da suka faru a lokacin mulkin shi. Daga ya mai ga rahoton da Cima'ila Isufu ta aiko mana.
A wata sanarwa ce da jam'iyyar PNDS Tarayya ta shugaban Muhammad Bazoum ta fitar, ta musanta zarge-zargen da ake kan tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou na cewa yana da hannu dumu-dumu a juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Daga lokacin da aka sanar da wannan juyin mulki ne wasu daga cikin al'ummar ƙasar a shafukan sada zumunta da ma a wuraren hira suke ta tabka muhawara kan wannan juyin mulkin. Yayin da wasu ke ganin akwai wuya tsohon shugaban ƙasar ya kasance da hannu cikin wannan lamarin. Wasu kuma cewa suke abubuwa da dama da aka ga sun faru ko ma ke kan faruwa ba katari ba ne, in ba shi ya kitsa juyin mulkin ba to kau yana da masaniya kan shi. Bubakar Sabo shine sakataren kula da zaɓe na jam'iyyar PNDS Tarayya, ya musanta wannan zargi yana cewa:
Wannan magana ce ta mutane na su raba kanu waɗancan waɗanda ba su son demokarasi ta komo, suna son su raba kanu mutane. Don wannan na mun ka hiddo wata sanarwa na mugwadi babu inda hannun Alhaji Muhammadu Isu yake cikin wannan al'amari da ake nan ga samu. Babu wani abin da ya tabbata. Bazoum Muhammad yana nan shugaban ƙasa. Bazoum Muhammad bai yi marabus ba, kuma ku da kun kasan shi, Bazoum an zaɓe shi, bai ma wani marabus. 'Yan ƙasa asurera su bindigogi ne gare su, sun riƙe shugaban ƙasa. Mu ko abin da gare mu ra'ayi ne gare mu, kuma na ba mu yarda da wannan milki. 'Yan Nijar su tashi da kanunsu su yaƙi incin kansu. In yau ya zan wanda ga tsaronka shi kenan ya zo ya tsare kai ce da yau milki ya ƙare, kai da kan kasan kenan Afirka ba ta yiwa ta ƙara gaba.
Sai dai kuma a nata ɓangare ƙungiyar farar hula ta M Sando a cikin wata sanarwa ita ma da ta fitar ta kira ga majalisar ceto ta ƙasa da ta kamo tsohon shugaban ƙasar Alhaji Mahamadou Issoufou da sauran makarraban shi, kamar yadda take nan tana farautar makarraban Muhammad Bazoum. Dan in ji sanarwar, manyan ba da kalolin da suka faru lokacin shugaba Isufu ne suka faru, kamar yadda Hajiya Falmata Taya ta mani ƙarin bayani tana cewa:
Mun ce a tsaye da tsohon shugaban ƙasa Isufu Muhammadu da shi da makarraban shi da waɗanda suka yi almundahana, suka yi badakala lokacin mulkin shi, da wannan tsari nasu na Renaissance Act
Da wannan na uku wanda aka hambar shekaran jiya. Da shi da makarraban shi da duk waɗansu waɗanda suka yi mulki a lokacin shi da yanzu, babban badakala a lokacin shi ne aka yi, maimakon a yi maganin ta kuma yanzu ma cikin ta ne ake na ana yi. Wannan zance haka nan yake, a matse gujiya ta huddo mai ba kere da dukiyar talakawa, almundahana, badakala, babu wanda ba a yi ba ƙasar Nijar wanda ba mu taɓa ji ba, ba mu taɓa gani ba, amma mun gan shi a zamanin su.
Ta hakan ne kuma ƙungiyar ta M Soixante ta kira ga al'umma da su fito wajen wani jerin gwano da za su yi yau kenan daga dandalin tuntuɓar juna domin taka birki ga ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO na kar ta sa hannunta a cikin al'amuran da ke faruwa a jamhuriyar Nijar kin. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
To dangane da juyin mulkin na jamhuriyar Nijar, a yau Lahadi ne ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko kuma yawo za ta yi wani taro na musamman a Abuja, babban birnin Najeriya, kan yadda za ta bullo wa lamarin. Shugaban ƙungiyar kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shine dai zai jagoranci taron tare kuma da takwarorinsa shugabannin ƙasashen yankin. Nijar dai ta kasance ta baya-bayan na a ƙasashen yankin Sahel da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin farar hula bayan Burkina Faso da kuma Mali. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Ƙungiyar ta ƙasashen na Afirka ta Yamma ta yunkuro ne bayan da sojojin na Nijar suka sanar da hamɓarar da gwamnatin farar hula ta makwabciyarta Najeriya, wato ta Bazoum Muhammad, a ranar Larabar da ta gabata. Shugaban ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO Bola Ahmed Tinubu, wanda zai jagoranci taron na musamman a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, da kansa a wata sanarwa da ya sanya wa hannu da aka fitar kan juyin mulkin, ya Allah wadai da matakin sojin. Sannan ya yi alkawarin cewa ƙungiyar tare da sauran ƙasashen duniya za su yi duk wani abu na ganin sun kare dimokuraɗiyya tare da ganin mulkin farar hula ya ci gaba da kasancewa yana aiki a Afirka ta Yamma. Wata sanarwa da ta fito daga fadar shugaban na Najeriya game da taron na shugabannin ƙungiyar ta ƙasashen Afirka ta Yamma ta ce mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, a tattaunawar da suka yi daban-daban da shugaba Tinubu, sun bayyana goyon bayan Amurka da kuma a majalisar ga matsayin ƙungiyar ECOWAS da shugaban na Najeriya da mayar da gwamnatin farar hula a ƙasar ta Nijar. A sakamakon haɓarar da gwamnatin farar hula ta Nijar, hatta tsohuwar uwar gijiyar ƙasar wato Faransa ta dakatar da dukkan gudunmuwar da take ba wa Nijar ɗin domin nuna ƙin amincewa da abin da sojojin suka yi. Haka kuma Faransa ta kuma dakatar da agajin kuɗaɗen da take ba Nijar a fannin tattalin arziki. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta buƙaci a dawo da tsarin mulkin ƙarƙashin zababben shugaba Muhammad Bazoum. Tun da farko ƙungiyar Tarayyar Turai ta sanar da janyewar haɗin kai a fannin tsaro da taimakon kuɗaɗe tsakaninta da Nijar.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To idan an jima a cikin shirin hantsi za ku ji tsokacin masana kan wa'adin da ƙungiyar tarayyar Afirka ta baiwa sojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar ta Nijar domin su mai da mulkin hannun farar hula.
Halin da aka kai riga aka riga aka shiga yanzu an riga har ya nisa, daga sanarwoyi na jan kunne, daga cewa ba a raba da abubuwan da ke faruwa, har an kai inda sabon shugaban ƙasa ya yi shelar ɗaukar ƙasa, kuma har yanzu ana ba da wasu kwanuka kamar irin haka 15, in an yi gaba watakila a ce an ba da wata 2 ko wata 3. Wannan da yake nuna raunin da su ƙungiyoyin suke da, kuma ba su da wani tasiri na tahiyar ƙasashe da kuma kare ƙasashe da kare hukumomi na demokaradiyya.
To za ku iya kama mu akan mita 21 da 25 da kuma mita 31. To bari mu koma Najeriya, inda 'yan Najeriya ke ci gaba da cece kuce kan bayyanar sunayen tsaffin gwamnonin jihohin Kaduna da Rivers, wato Malam Nasiru El Rufa'i da Barista Nyesom Wike, a jerin sunayen ministoci, wanda shugaba Tinubu ya aikewa majalisar ƙasar domin tantance su. Tsaffin gwamnonin da sun sha faɗin cewa sun fi ƙarfin kujerar minista kasancewar sun yi a lokutan baya. Ga rahoton Usman Minjibir.
Masu magana dai kan ce wai maganar zarar bunu ce, kuma wannan azancin maganar ya dace da waɗansu bidiyo guda biyu da ke kara kaina a shafukan sada zumunta da ke nuna tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da tsohon gwamnan jihar Rivers Barista Nyesom Wike suna cewa a kai mukamin minista kasuwa domin su sun fi ƙarfin kujerar. Malam Nasiru El Rufa'i ya ce ba zai koma kujerar da ya barta shekaru 20 da suka wuce ba.
Domin ni alhamdulillah na yi sa'a, ina shekara 43 na ministan Abuja. Ka gani? To yanzu baɗi shekara na 63. Sai kuma in koma ƙarni na ba wanda ya iya, ‘'ya'yana ba wanda ya iya, ba wanda ya taso ya aikin nan. Haba. Ai duk Training wa'anda za su gaje ka ba, kai ne kai failing.
Shi ma tsohon gwamnan jihar Rivers ɗin Nyesom Wike ya ce shi kan muƙamin minista sai dai wani ba shi ba, domin shi ba kaska ba ne.
Come home and campaign
Ya ce a dawo gida a yi yaƙin neman zaɓe domin jam'iyya.
Stop this Abuja politics
A daina irin wannan siyasar ta 'yan Abuja ta yaɗa jita-jita.
of carrying rumors
Mutum ɗaya ne zai zama minista daga kowace jiha.
Only one person can be
Ni kuma ba zan yi minista ba domin ni ba kaska ba ne.
I will not be a minister. I will not. I will not. I'm not a liability.
To sai a ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa sunan tsaffin gwamnonin biyu a jerin sunayen mutanen da yake son naɗawa ministoci. Kuma har kawo yanzu dai mutanen biyu ba su ce uffan ba. Sai dai masana kimiyyar siyasa sun ce hakan ba wani abu ba ne na daban. Dr. Abubakar Kari masanin kimiyyar siyasa a Najeriya ne kuma malami a Jami'ar Abuja.
Akwai misalai daban-daban a siyasar Najeriya inda 'yan siyasa suka bugi ƙirji suka ce zan yi kaza su ƙi, ko kuma ba zan yi kaza ba su ƙi. Hatta mutumin da ake masa kirari da cewa shi mai gaskiya ne, Muhammadu Buhari, a 2011 ai ya ɗau alwashin cewa ba zai sake takara ba. To amma kuma daga baya ya takara har ma ya zo ya zama shugaban ƙasa. Kafin sa Obasanjo ya yi, har ma fushi da aka tambaye shi akan cewa kamar yana da sha'awar yin takarar shugaban ƙasa, ya ce a'a. Kuma su waɗannan mutane biyu za su ma iya ba da uzuri. El Rufa'i dai, wato Tinubu da muƙarrabansa sun masa matsi ƙwarai da gaske akan cewa dole sai ya janye waccar magana. Shi kuma Wike za a iya cewa daman mutum ne wanda kusan halinsa ne faɗa ba cikawa ba. To amma kuma wannan ba ya magana Wike ba ne, kamar yadda na faɗa baya, hali ne na 'yan siyasa.
Shi dai Malam Nasir El Rufa'i ya yi ministan babban birnin tarayya Abuja daga shekara 2003 zuwa 2007, inda shi kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya yi ƙaramin ministan ilimi daga 2011 zuwa 2014. Usman Minjibir, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 13 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Umaima Sani Abdulmumin.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. To masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin taɓa kiɗi taɓa karatu, wanda a wannan lokaci ni Umaima Sani Abdulmumin zan jagoranta tare da Zulaiha Abubakar. Zulaiha, barka da shigowa cikin shirin.
To Umaima, barka da wannan lokaci.
To ke zaki fara, Zulaiha, ko ni zan fara ne?
To ai ina ganin ke zaki fara tun da kice kika gabatar.
To shike da Zulaiha, nan wani labari ne wanda na san babu mamaki masu sauraron mu za su ɗan yi mamaki, duk da dai ba wai wani sabon abu ba ne, dama ai kin san batun robot ɗin nan, mutum bacimi da ake ta magana akai.
Haka, me wanda ake yake me wanda ake ƙirƙirar basira irin ta bil'adama.
Kwarai kuwa, wannan AI kenan.
Haka.
AI ita ce ake maganar kamar ƙirƙirarriyar basira ta bil'adama. To wannan an yi amfani da wannan ƙirƙirarriyar basirar ne aka haɗa wani, ko in ce batun batimi robot kenan, da idan kika ga ita wannan ko robot ko na'ura za mu ce, za ki tunanin kawai bil'adama ce. Saboda duk wani abu da kike tunani na kama da mutum To duk ta haɗa shi.
ta haɗa shi.
Saboda sunanta ma Nadine.
Kin ga ma mace ce kenan, tana cikin jinsin mata.
Mace ce, Sunan jinsin mata, sunanta Nadine. Kuma akwai wata wacce take da ƙwarewa sosai a harkar da ya shafi mutum mutumi kenan, mai suna Nadia Magnita Talman, tana jami'ar Geneva. Ita ta ƙirƙiri wannan mutum mutumin robot da ake kira Nadine. Kuma da ta ƙirƙiri Nadine, sai ta maida Nadine ta kasance kusan kamar suna kama.
Kin gane halittunta?
Haka, na fahimci ki ta yi mata irin siffofin.
Irin siffofinta ta yi mata. Idanuwa, hanci, baki da fuska. In kika ganta ma zaki tunanin ko ai kawai Nadia kika gani. Ina ga babu mamaki shi yasa ta sa mata suna Nadine. Kin ga tawa kanta takwara kenan.
Kanta takwara kam.
To ita Nadia ta ce ta ƙirƙiri wannan saboda a samu sauƙi a fannin da ya shafi kamar kula da marasa lafiya a asibitoci da kuma irin gidajen nan da ake kula da tsofaffi ko masu buƙata ta musamman.
Haka, gidan da ake ajiye waɗanda girma ya kama su kuma babu masu kula da su kenan.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Saboda haka a nan wannan mutum mutumi zai aiki kenan, Umaima?
Eh to, ai abin da yasa ta ƙirƙire ta dai saboda ta riƙa taimakawa ne a irin waɗannan gidaje da kuma asibitoci. Ya kasance kamar aikin da jami'an jinya haka ko irin da ake cewa nurses ko suke yi, ya kasance Nadine za ta riƙa yi. To ita dai Nadia a wajen wani taro da aka gudanar a Geneva wanda ya shafi sadarwa da kuma kan batun da ya shafi abubuwan da ƙirƙirarriyar basira a can Geneva kenan, sai take cewa ita ta yi ƙirƙire Nadine ne saboda ta riƙa taimakawa musamman a fannin da ya shafi lafiya. Kullum annobar corona da aka yi a kwanakin baya, kin san ƙasashen Turai da dama an ta cewa ana fama da ƙarancin jami'an kiwon lafiya. Yana ɗaya daga cikin abin da ya zabarar da ita ta ce to bara ta ƙirƙiri Nadine. Idan ta ƙirƙiri Nadine, Nadine za ta iya taimakawa. Kuma yadda ta ƙirƙira Nadine, Nadine zaki mamaki da na faɗa miki cewa idan kika zauna da Nadine ba za ki tunanin ko kina zama da mutum mutumi ba ne. Kawai tunanin ki za ki tunanin ai kawai wata halitta ce ko mutum ce ko ita kanta Nadia kike tare da ita.
Saboda kamar su.
Banda ma kama tana da ta hankali za mu ce ne ko tana da tunani?
Tana da abubuwan ban mamaki.
Tana da abubuwan ban mamaki. Yadda ake zama da ke zan gaya miki magana ki tsaya zaki tunani zaki nazari. To duk abubuwan da kika faɗa Nadine, ita ma Nadine haka za ta yi, zai shiga kanta kuma za ta yi nazari kuma za ta baki amsa.
Haka Nadine za ta yi. An samu sabuwar jami'ar jinya kenan.
To ita wannan mutumin mai suna Nadine a lokacin wannan taro bayan an gabatar da ita a gaban ɗimbin mutanen da suka halarci wannan taro a Geneva, sai akwai kamfanin dillancin labaran Reuters da ya tattauna da ita. Da ya tattauna da ita sai take cewa ai ta ji daɗi ƙwarai da gaske saboda ta samu dama tana kula da mutane masu shekaru kamar tsofaffi kenan. Tana taimaka musu duk wani abubuwa da suke buƙata na rayuwa. Sannan kuma ta yi maganin cewa tana godewa ita Nadiya kenan da ta ƙirƙire ta saboda ta samar da ita, ta ba ta sabuwar rayuwa. Gashi kuma sai da kuma ita Nadine, kamar da na gaya miki, akwai kin sa akwai batun ƙirƙirar basirar da AI da ake ta magana da kuma GPT ɗin nan dai.
Haka da ɓangarori da dama suke ganin kamar ƙalubale ne.
Kwarai da gaske. To duk ana amfani da su wajen taimakawa tunaninta da kuma tusa mata abubuwa a kwakwalwarta yadda za ta kasance kawai ita ma ai kawai mutum ce, duk abin da kika tambaye ta ko duk abin da kika sata ko duk abin da kike so ta yi za ta miki ba tare da an samu mishkila ba.
Tabbas ga hotonta nan kam Ta ɗaga kai ana mata tambayoyi tana amsawa.
Kuma ita kin ga hotonta ko? Kwarai, kin ga wurin kanta kina ga na'urori.
Kuma idan banda waɗannan na'urori ma, Umaima, ai wannan mutum mutumi sai ki ce mutum ne.
Kwarai kuwa, ai ba za ki taɓa cewa wani kika ganta ba za ki tunanin ba Nadiyar kika gani ba ma.
Sai ki ce mutum To sai dai inda gizo yake sakar, Umaima, shi ne yanzu idan Nadine ta fara aikinta a gidajen kula da tsoffi, kada fa wata ta je ta kama tsoho ko tsohuwa ta matse su guri ta.
Jikin shi bil'adama kamar yadda Allah ya halicce mu, kin san akwai lokacin da zaka ji ka gaji.
Kin ga amfanin mutum mutum ya zo.
To ita Nadine ba za ta gaji ba, za ta minki sa'o'i 24 tana aiki ba ta gaji ba.
A lalle tana da amfani. Kawai dai da Umaima sai ni dai zan ce Allah ya kau da ɓacin rana.
Amin. To amin, wata rana ke ma ina ga zamu ganki Singapore ki je ki ga Nadine.
Tunda da tana amsa tambaya ba.
Kwarai kuwa, sai ki mata naki tambayoyin.
Wanda haka yake. To Umaima, ni ma ina da wani labari guda na wata akuya da ta yi ɓatan dabo daga garken su a wani gari Raymondville a Texas a ƙasar Amurka. Shi wannan wani ƙaramin gari ne A Texas ɗin kuma duka-duka al'umma da suke garin ba su fi 20,000 ba, kuma sana'arsu ita ce noma da kiwo. To dai an wayi gari an gano cewa wata akuya guda ɗaya ta ɓata, ta yi ɓatan dabo.
To.
Don haka gaba ɗaya al'ummar wannan gari suka bazama neman wannan akuya.
To, wannan akuya ta musamman ce haka?
Wannan a irin dai akuya ce da kika sani tamu a gurinmu mai jan gashi da sauransu sosai ma.
Kuma irin ta 'yar Afirka ma.
To ta ɓata domin sabida tsananin wato neman wannan akuya ya haɗa mutane guri ɗaya, har an tanadi tukwici ɗaya bayan ɗaya. Yanzu akwai tukwici wato iri-iri guda 90 a ƙasa ga wanda ya yi nasarar samu wannan akuya. Idan aka tattara kuɗaɗen waɗannan tukwici, adadin kuɗin su ya kai, kimar kuɗin ta kai dala 5,000 ta Amurka.
Duk saboda wannan akuya. A lallai wannan akuya tana da daraja.
Duk sabida wannan akuya. Akuya ce wato guda ɗaya ta fita daga cikin garkensu na dabbobi. Mai garken ya lura akuya ɗaya ta ɓata, aka tafi cigiya har abin ya ja hankalin shugaban ƙungiyar makiyaya da manoma, wani mutum mai suna Allison Savage. Shine shugaban ƙungiyar makiyaya da manoma. To da nema dai nema ba a samu ba, sai aka shiga kafafen sada zumunta. Umaima. Aka shiga kafafen sada zumunta aka sanar da haka, sai aka saka wato wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar ƙuri'a akan yadda za a yi a gano ta da kuma matakan da za a bi. Sai wasu suke cewa to a'a, to wannan akuya namiji ce ko mace? A kafafen a social media kenan.
Eh eh.
Sai aka ce to shikenan, abin da za a yi, masu son a makala mata ciya namiji ce su nuna kansu wata alama, su ma masu son a ce namiji ce. To masu son a ce mata namiji sai suka rinjaya, na haka sai aka raɗa mata suna Willy. Maimakon a je neman abin da ba shi da suna.
Wili. Da ba su da suna.
To yanzu dai zancen da ne miki a Texas, a wannan ƙaramin gari da yake Texas, an ba zama neman wannan akuya, kuma shi shugaban ƙungiyar makiyaya da manoma ya tanadi riga irin wacce ake yi da gashin dabbobi ɗin nan, kashmiya kenan. An tanadi takalma, an tanadi abin da mutum zai rufe jikin shi a lokacin sanyi, saboda duk wanda Allah ya sa ya samu wannan akuya, to ya rabauta da wannan kyauta.
Duka. To Zulaiha, an ga akuyan ko kuma har yanzu ana kan neman wannan akuya?
To zancen dai da nake miki kawo yanzu da muke haɗa wannan shiri ba a ga wannan akuya ba.
Ikon Allah.
Eh, amma fa gaba ɗaya mutanen garin nan yara ƙanana kawai aka bari, neman akuyan nan ake yi.
Duk sun fita neman akuya. To Allah ya sa a ga Wili.
To Allah dai tsananta rabo.
To ina ga yanzu bara mu in kai mu Pennsylvania, can ƙasar Amurka kenan. Inda kwaɗo ne in gaya miki aka yi wanda ya fi kowanne girma a duniya.
Babbar magana.
Saboda ana maganan an ƙiyasta cewa wannan kwaɗo ai ya fi kowanne tsayi da girma da aka taɓa gani a duniya.
Sai da idan aka haɗe shi guri ɗaya aka miƙe shi ke.
Aka miƙe shi, ana maganan ai ya kai kamar sawu 150.
Babbar magana.
To wannan da ya kwaɗo baki tambaya wani irin kwaɗo ba ne.
To shi ne nake son to yanzu Umaima, wannan kwaɗo wanne irin kwaɗo ne shi?
To ashe yasa na ce miki da farko. Yauwa, ai kin san Bologna.
Haka.
To Lebanon Bologna ne. Kin san ana magana Lebanon Bologna, kin san kamar nama ne ko markaɗaɗɗen nama ne ake shurewa ya niƙu a mai haɗe-haɗe ga su nan dai komai dai.
Babbar magana. Aka niƙa shi, tarkace ga su sausage nan ga masu abubuwa masu cin bacon.
Abubuwa da dama dai. To kin san Turawa suna son irin waɗannan abincin haka.
Na'am.
Yana ƙayatarwa. To shine fa gaya miki aka yi. To an gabatar da wannan Bologna ne a wani taro da aka gayyaci ɗimbin mutane a nan tsakiyar birnin Pennsylvania a wani kamar taron baje koli da aka yi, kuma aka riƙa samu mutane da dama da suke zuwa suna kallon wannan kwaɗo, har kuma irin suna ba da kuɗaɗe haka. Kowa ya zo ya gani sai ya aje wani abu, kowa ya zo sai ya aje wani abu.
Sai ya ajiye wani abu. Ai ya cancanci a yi masa haka. Ai ya cancanci a yi masa haka. Za a iya cewa kenan bikin baje koli ne aka je aka gan shi.
Eh to bikin baje kolin shi wannan kwaɗon.
Ai ya cancanci a yi masa haka. Kuɗin shi.
Kuma kin san fa kowa fa zuwa yake fa ya yanka yanda yake so sai ya ci.
Bai ƙare ba ko.
Kwaɗon an ce a wannan abu ya faru ne a ranar Talata da ta gabata kenan. Aka ce ranar sai ta kasance kamar rana ake na biki na musamman inda kowa zai je zai yanki wanda zai yanka sai ya ɗanɗana.
To abin tambayar a nan, Umaima, shine wace gwanar haɗa tukunya ce ko kuma waɗanne ƙwararru ne a fannin girki suka haɗu suka shirya wannan kwaɗo?
Kamar mazauna yankin ne suna zaune ne a wani yanki aka ce da ke kusa da Philadelphia. Ana maganar cewa yankin yana da nisan kamar kilomita 116 daga arewa maso yammacin Philadelphia.
Haka.
To su suka haɗa wannan kwaɗo. So da kin san abincinsu ne.
Abincin su a gaishe su.
Abincin Lebanese ne ai.
Amma.
Ta gaida Umaima Sani Abdulmumin da kuma Zulaihat Kibiya da labar wato da taɓa kiɗi taɓa karatu. To kafin mai sallama, idan ku je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na cewa ko El Rufa'i da Wike sun lashe amansu kan karɓar mukamin minista. Akwai labarin wasanni inda Liverpool na tattaunawa kan ɗaukar Mbappe. Mawaƙi Jay-Z kuma ya fara taya Tottenham. Akwai kuma makala akan cewa wace irin wato wace illa juyin mulkin Nijar zai yi wa duniya. Akwai waiwaye kan gabatar da sunayen ministoci da taron ECOWAS kan juyin mulki a Nijar wanda za a yi a yau a Abuja. To iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Imam Saleh ya haɗa shi, Daniel Ocha ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu haɗu da ku nan da minti 30 da yardar Allah a shirin hantsi.